Gatanan gatanan ku.
Ta zo mu ji ta.
A cikin wani gari, wai shi garin Baƙin Kankana, akwai wani mutum wanda ake cewa Liti Wada. Kun san me yasa ake ce masa Liti Wada?
A'a.
Sabida ɗan guntu ne, gaba ɗaya tsawonsa bai fi na yaro ba ɗan shekara 7. Shi yasa ake ce masa Liti Wada. Liti Wada shi kaɗai yake yin rayuwarsa, ba ruwansa da kowa, baya kula kowa, sai dai ya ta tafiyansa shi kaɗai. Gidansa yana can bayan garin, ya je ya gina wata ‘yar bukka. Yaran garin kuwa kullum a cikin tsokanarsa suke. Duk inda suka gan shi sai su ringa "Liti Wada, Liti Wada." Kar fa ku manta, Liti Wada ba ƙaramin yaro ba ne, babban mutum ne, amma wada ne, wato ba shi da tsayi. Sabida haka yaran sai su ta tsokanansa. Wata rana yaran garin suka zauna ƙarƙashin wata bishiya suna hira, suna ‘yan wasanninsu na yara. Sai ga Liti Wada ya zo wucewa. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce, "Kun san me za mu yi wa Liti Wada? Gobe za mu je mu nemo kyankyaso, sai mun bari ya taho sai mu je mu saka shi a cikin ƙatuwar rigar nan tasa da yake sakawa." Daman Liti Wada rigarsa ƙatotuwar riga ce, kullum da wannan rigar yake yawo a cikin garin. Shikenan shikenan, washe gari kuwa kamar yadda yaran nan suka ce, sai suka je suka ɗauko kyankyaso suka ɓoye a hannunsu. Sai da Liti Wada ya zo wucewa, sai ɗayan ya ce, "Gashi nan, gashi nan, gashi nan, ku bari sai ya ƙaraso nan gurin sai mu je mu saka a cikin rigarsa." Ashe ɗaya daga cikinsu mahaifinsa yana nan yana jin su. Sai ya ce, "Me za ku yi?" "Kyankyaso za mu je mu saka a cikin rigar Liti Wada." Sai baban nasu ya ce, "A'a, kar ku yi haka. Kun san ko wane ne Liti Wada? Idan da za ku ji labarin Liti Wada, da ba ku yi masa haka ba." Sai ɗaya daga cikin yaran ya ce, "Baba, ba mu labarin Liti Wada." Shin kuna son ku ji labarin Liti Wada? Liti Wada dai ainihin sunansa Malam Liti. Ku ne ‘yan garin nan kuka saka masa suna Liti Wada sabida gajartarsa, amma ainihin sunansa, sunan shi Malam Liti. Malam Liti dai mutumin kirki ne in gaya muku. Wata rana sai ya fita yawon duniya, ya ce zai bar wannan garin namu, ya je can wani garin ya je ya nemo arziki. Yana cikin tafiya, yana cikin tafiya har dare ya yi. Da dai Liti Wada ya ga dare ya yi, sai ya fara tunanin inda zai ɗan shiga, ya je ya kwanta, in ya so gari in ya waye sai ya ci gaba da tafiyarsa. Yana nan dai yana ta duddubawa, yana ta duddubawa a cikin daji. Can sai ya hango wani ƙatoton gida mai kyau. Sai Liti Wada ya shiga cikin wannan gida. Yana shiga sai ya ga gidan cike da maguna da yawa da yawa. Magunan sun kai kusan 50. Magunan kuwa suna ganinsa suka zo suka ɗaɗɗafe jikinsa suka yi ta wasa da shi. Har sai da matar gidan ta fito. Matar gidan tana fitowa sai ta ce, "Kai waye za ka sace min mage?" Sai Liti Wada ya ce, "A'a, baiwar Allah, ba sata na zo in miki ba. Na zo nan ne domin in ɗan samu inda zan ɗan kishingiɗa zuwa washe gari in ci gaba da tafiyata." Sai wannan matar ta ce, "To in dai haka ne, shigo ga guri ka kwanta." Liti Wada ya ce ya gode. Da ya shiga ma sai ta bashi abinci ya ci, sai ta bashi makwanci ya kwanta. Washe gari da safe sai Liti Wada ya ɗauki jakansa ya ce zai ci gaba da tafiyarsa. Sai wannan mata ta ce, "Da kwa za ka zauna a gidan nan ka ringa kulan mun da duka maguna na a duk lokacin da zan fita, da sai in dinga biyan ka albashi. Kaga shikenan ka samu aiki." Liti Wada ya ce, "La, na ko gode, daman neman aiki ne ya fito da ni." Sai ya yarda cewa zai zauna da wannan matan ya dinga kulan mata da magunanta. Kar ku manta, magunan nan suna da yawa. Wata rana sai ta tashi ta ce, "To Malam Liti, yau zan shiga cikin gari, sai ka kula da waɗannan magunan nawa, ka san su akwai ɓarna, ka kula da su kar su min ɓarna, ka ji?" Liti Wada ya ce, "To iya, na ji." Sai matan nan ta fita. Ai kuwa magunan nan suna ganin matan nan ta fita, ba sai suka fara ɓuruntu ba, suka dinga ɓari, suka faffasa komai da komai na gidan. Liti Wada ya ce ya ga ta kansa, ya zai yi idan wannan mata ta dawo? Mata dai tana dawowa sai ta ga gida an yi ɓarna. Sai kwa ca ta yi, "Liti, ai kwa yau kwananka ya ƙare a gidan nan, yau za ka bar min gidana. Kai ne ka faffasa min kaya, ka hargitsa min gida haka?" To daman wannan matar tana da wata ‘yar tsuntsuwa. Har Liti ya tashi zai tafi, sai tsuntsuwan nan ta zo kusa da matan nan sai ta yi mata waƙa a kunne. Ta gaya mata cewa ba fa Liti ba ne ya faffasa waɗannan kayayyaki, magunanta ne. Shikenan sai ta ce, "Allah sarki Liti, kaga wannan ‘yar tsuntsuwar ta gaya min gaskiya, ta ce ba kai ka fasa min kayayyaki na ba, Magunan nan nawa ne. Sai Liti ya ce, "I kuma iya, duk da haka ina so in tafi, saboda waɗannan magunan naki idan ba a yi wasa ba za su iya hallaka ni." Shikenan kuwa sai Liti Wada ya ce, "To zan tafi, ki biya ni ɗan ladan aikin da na yi miki." Sai wannan matar ta ce, "Kai haƙuri Liti Wada, na maka sharri, ban san cewa kai ka hargitsa min gida ba, amma kuwa kafin ka tafi zan baka wani gagarumin kyauta." Kun san kyautar me ta bashi? Sai ta bashi takalma da wata 'yar sanda. Sai ta ce, "Ka ga Liti Wada, waɗannan takalman a duk lokacin da ka saka su to za ka tashi sama fu, inda ya kamata a ce ka je a shekara ɗaya to za ka iya zuwa a minti ɗaya tak. Ita kuma wannan 'yar sandar idan ka riƙe ta a hannunka kana tafiya, a duk inda aka je akwai wasu abubuwa a cikin ƙasa masu amfani kamar su gwalagwalai, kamar su lu'u-lu'u da zinare, to wannan sandar za ta yi motsi sau uku a hannunka, in ya so sai ka tone ƙasa, sai ka kwaso waɗannan albarkatun ƙasan, sai ka je ka siyar." Shikenan sai Liti Wada ya karɓi wannan kyauta da ta bashi, wato waɗannan takalman da kuma 'yar sandan nan, sai ya yi godiya, sai ya kama hanya ya ci gaba da tafiya. Yana cikin tafiya, yana cikin tafiya, kwana da kwanaki yana ta yawo, yana ta fatan cewa wannan sandar ta hannunsa za ta yi motsi sau uku domin ya kwaso gwalagwalai a cikin ƙasa. Sai ya ji shiru. Da ya ga haka sai ya ƙudurce a ransa cewa lallai lallai ya kamata a ce ya je ya nemi aikin yi, tunda daman yawon aiki ya fito nema. Shikenan kuwa sai ya tafi wani gari da ke gaba. Yana zuwa garin kuwa bai tsaya a ko'ina ba sai a gidan sarki. Da ya shiga gidan sarki sai ya je ya duƙa ya gaida sarki. Ya gaya wa sarki cewa yana son a bashi aiki, yana son ya zama ɗan aiken sarki. Sai sarki ya ce, "Ai kuwa ba za ka iya zaman ɗan aike na ba sai dai idan kana da sauri. Yanzu akwai mutane uku da suka zo, su ma suna son su zama ‘yan aike na, amma duka zan gwada ku ku ukun. Zan aike ku zuwa garuruwa da dama, wanda ya riga dawowa shi zai zama ɗan aike na." Kada fa ku manta, kun tuna wannan takalmin da wannan matar ta bashi, wadda idan ya saka wannan takalmin duk inda zai je zai iya zuwa dawo da wuri? Shikenan kuwa Liti ya karɓi wannan saƙon na sarki. Yana karɓa kuwa da ya fita ya ga ba a ganin sa, sai ya saka takalman nan. Yana saka takalman nan sai ya tashi sama fu! Kafin ka ce me, ya je ya kai saƙon sarki har ya dawo. Sabida haka shi ya fara dawowa. Sarki yana ganin haka ya ce, "To shikenan Liti, ka zama ɗan aike na." Shikenan Liti ya zama ɗan aiken sarki. Duk inda za a je a shekara ɗaya ko a yi wata da watanni ana yawo, ana bawa Liti, zai je ya dawo a cikin yini ɗaya. Kafin ƙiftawa da bismillah, Liti ya je ya dawo, saboda idan ya saka waɗannan takalman tashi sama yake. Kan ka ce me, sarki ya fara ƙaunar Liti Wada, ya zama shine na hannun daman sarki. Ganin cewa sarki yana son Liti Wada, sai ragowar fadawan sai suka fara baƙin ciki, suka tsani Liti Wada, sai ca suke, "Sai ka ce shi shi kaɗai ne, duk aikin da ya kamata a ba mu sai dai a aiki Liti Wada, ai ko ba za mu yarda ba, sai mun janyo sarki ya tsane shi." Shikenan shi kuma Liti Wada yana nan dai da sarki, sarki yana son sa, idan sarki yana da aike nan da nan ya je ya dawo. Wata rana Liti Wada yana cikin tafiya a cikin daji, kawai sai wannan sandar a hannunsa ta yi motsi sau uku, alama da ke nuni cewa akwai albarkatun ƙasa, wato gwalagwalai ne, zinare, azurfa, lu'u-lu'u da sauransu a cikin wannan ƙasa. Sabida haka Liti Wada ya tona, yana tonawa kuwa ya kwaso gwalagwalai da yawa. Ya ce, "La, na zama mai arziki. To yanzu sai dai in bar aiki kenan a gidan sarki? Kai, ba zan iya barin wannan sarki ba saboda sarkin nan yana ƙaunata kuma ya amince da ni. To bari kawai in ɗebi waɗannan gwalagwalan in dinga taimakawa mutane marasa hali wanda suke da buƙata." Sabida haka ya ɗibi wannan gwalagwalan iya ɗibansa, ya rataye jakarsa a baya. Tun daga lokacin duk wanda ya ga yana da buƙata sai ya ɗauko sai ya bashi. Wata rana yana cikin tafiya sai ya ji wani yana cewa, "Ina ma zan samu kuɗi in siya wa babata magani." Eh, sai Liti ya ɗauko gwal guda ɗaya ya bashi, ya ce, "Gashi nan, ka je ka siyar ka siya wa babarka magani, kai har ya isa ma ka gina mata gida." Haka dai ya dinga taimakawa mutane a cikin garin. Wata rana a cikin gidan sarki, Liti yana cikin tafiya, kawai sai wannan sandar ta yi motsi sau uku. Sai Liti ya gane cewa a ƙasan wannan gurin akwai gwalagwalai, sabida haka sai ya fara haƙa. Yana haƙawa sai ya ɗebo waɗannan gwalagwalan. Ashe wasu daga cikin fadawa sun gan shi, sai suka yi gudu suka je suka gaya wa sarki, suka ce ga Liti nan yana tone albarkatun ƙasa, yana kwaso gwalagwalan sarki yana sacewa. Sarki ya sa aka kirawo shi.
Liti ya tsaya a gaban sarki. Sarki ya ce, daman kai ɓarawo ne, na aminta da kai, ashe kai ɓarawo ne, shine kake kwashe min gwalagwalai na? Sai Liti ya ce, ranka ya daɗe, ba gwalagwalanka ba ne, wannan wata baiwa ce da na samu a hannun wata baiwar Allah da ta taimaka min. Ka ga ma inda kake aike na nake tafiya in je in dawo da wuri? Ai abin al'ajabi ne. To har da takalma ta bani, ta bani kuma wannan sandar. Ta ce duk sanda nake da buƙata na yi amfani da shi. Sarki ya ce bai san zance ba, sabida haka sai ya ƙwace waɗannan takalman. Ya ƙwace wannan sandan, sai ya kori Liti Wada, ya ce i bar masa gida. Allah sarki, Liti Wada ya ji baƙin ciki, ya ji baƙin ciki, ya kuka. Shikenan ya fita daga garin, ya ci gaba da tafiya yawon neman abin yi. Yana cikin tafiya a cikin daji, yunwa ga ƙishirwa, kawai sai ya ga wata bishiyar tufa. Amma wannan karan tufan ba ja ba ne, koren tufa ne luɓa-luɓa masu kyau. Sabida haka sai ya samu abu ya jejjera duwatsu, ya hau ya tsinko wannan tufan koriyan nan sai ya ci. Yana ci, ina wannan hancin nasa da ya zama dogo da kunnuwansa da suka yi faka-faka, sai komai ya daidaita. Sai ya ga ashe shi ita waccan bishiyar mai jan tufa idan ka ci fuskanka halittarka za ta sauya, hancinka zai zama dogo, kunnuwanka kuma su yi faka-faka. Idan ka ci koriyar komai sai ya zamana daidai. Shikenan ya ce to shi dai kawai ya zauna a cikin dajin nan ya ci gaba da rayuwarsa. Wata rana yana zaune a cikin daji sai ga wasu mutane guda biyu sun zo da buhunhuna guda biyu. Suka zo suka samu wannan jan tufar suka dinga tsinkawa suna zubawa a cikin buhun. Da suka cika buhunhunan nan sai suka ce, ai kuwa babu inda za mu kai waɗannan buhunhunan sai kasuwan da muka san ana zuwa a yi wa sarki siyayya. So muke ya ci gaba ɗaya halittarsa ta sauya, ya dinga jin kunyar fitowa cikin gari. In ya so sai mu yi masa bore, mu kore shi mu naɗa wani sarkin. Ai kuwa Liti yana jin haka ya ce a ransa, wato za ku je ku yi wa sarki mugunta kenan. Kun san wani sarkin? Wannan sarkin da ya kore shi daga cikin wannan fadar. Sabida haka shi ma sai ya ɗauko wata ‘yar jaka ya tsitstsinko koriyar. Kar ku manta, ita ja idan aka ci fuska halitta sauyawa take, hanci ya zama dogo ko? Koriyar kuma idan aka ci sai komai ya daidaita, halittarka sai ta koma yadda take da. Sabida haka shi ma sai ya tsinko koriya, shikenan sai ya dinga bin su, yana bin su saɗaf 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 har suka je suka kai waɗannan buhunhunan suka ajiye a kasuwa. Ba da jimawa ba kuwa sai ga bayin sarki nan sun zo siyan kayan marmari wanda sarki zai ci. Sai kuwa aka siyar musu da wannan jan tufan, sai suka kai suka je suka ba wa sarki. Sarki ya ci da shi da iyalansa, ai kuwa suna ci hancinsu gaba ɗaya ya fito ya zama dogo, kunnuwansu suka zama faka-faka. Sarki da ‘ya'yansa da matansa suka dinga jin kunyan fitowa, kullum a cikin baƙin ciki suke. Da dai Liti ya ji labarin abin da ya faru, shikenan sai i ɓadda kama, sai ya shiga fada, ba a san cewa shi ba ne, ya ce yana da magani. Sarki ya ce, ai kuwa idan ka bani maganin da zan sha halittata ta sauya ta dawo mai kyau irin ta da, da na yi maka gagarumar kyauta. Shikenan sai Liti ya ce, to ranka ya daɗe, ga wannan ku ci da kai da iyalinka. Sai sarki ya ci wannan tufan, ya ba wa matansa da ‘ya'yansa, suna ci sai halittarsu ta dawo daidai. Sarki ya yi farin ciki ya ce, ka tsaya in maka kyauta. Liti ya ce, ba na buƙatar kyauta a hannun wanda ba shi da amana kuma macuci mai ƙwace wa mutane kayansu. Sarki ya ce, kamar na gane wannan muryar. Liti? Shikenan sai Liti Wada ya ciccire abin da ya sassaka a fuskarsa na ɓadda kama. Sai sarki ya gan shi ya ce, au, bayan na maka butulci, na ƙwace maka kayayyakinka, na kore ka, gashi ka zo ka cece ni. Don Allah ka yafe min, ka yafe min abokina. Sai Liti ya ce, na yafe maka, amma ba zan iya zama da kai ba. Zan bar garin nan in ci gaba da rayuwata a cikin daji yadda na saba. Sarki ya ce, to in dai haka ne, ga kayayyakinka. Sai i dawo masa da takalmansa da wannan ‘yar itacen. Shikenan Liti ya yi godiya, sarki ya nemi afuwa, Liti ya yafe wa sarki, sai Liti ya koma garinsu. Kada fa ku manta labari ake bayarwa. Kun tuna? To waɗannan yaran da suka zauna a ƙarƙashin bishiya suke son su yi wa Liti Wada mugunta, ba shi ne ake ba su labari ba? To shi ne wannan mahaifin yaran nan ya ci gaba da cewa, kun ga Liti Wada tun da ya dawo cikin wannan ƙauyen namu, ya zama yana yaɗa alkhairi. Wannan ‘yar sandar da take hannunsa, yana amfani da wannan sandar gurin samo albarkatun ƙasa, gwalagwalai ne, zinare ne, Lu'u-lu'u ne da sauransu, kuma yana raba wa mabuƙata. Shi yasa duk garin nan yanzu duk wanda yake da buƙata, in dai Liti Wada ya sani, to zai taimaka masa. Shi yasa ya ku ‘'ya'yana, kada ku jefa masa kyankyaso a cikin rigarsa. Kun ji ko? Liti Wada mutumin kirki ne. Suka ce, Allah sarki, ai kuwa ba za su aikata hakan ba. Shi kenan yaran garin suka je, kowa ya ba wannan labari, wannan ya ba wannan labari, ya zamana kowa a garin, duka yaran garin suna son Liti Wada, suka daina tsokanansa. Shikenan suka zama abokanansa. Da ba don kar ku ce na yi ƙarya ba, da sai in ce muku na tuƙa tuwo a cikin tulu kuma na kwashe da reza ƙurunƙus.
Kan ɗan ɓera.
Kan ɗan ɓera. To ‘'yan albarka, kafin ku tafi, ku zo mu duba menene a cikin wannan adadin namu yau. Akwai wanda zai iya cinkan abin da ke cikin adadin nan namu?
Eh.
Menene a ciki?
Alawa.
Eh, ku tafa wa kanku, kun canka daidai. Alawa. To ‘'yan albarka, tunda kun canka daidai, ai sai in san muku ko? To gashi, ce an gode. Yawwa, yawwa, kai ma ungo, kai ma ungo, kai ma ungo, yawwa, kai ma ungo, kai ma ungo. Yawwa ‘'yan albarka. To da haka da haka nake cewa sai mun sake haɗuwa a wani jikon.